To jama'a, wannan shagon sayar da littattafai ne za mu shiga. Library ne wajen?
Library.
Ka ce gidan littafi.
Shine library?
Ta ba san ma sunan library da Hausa ba, wallahi mu Hausa akwai abubuwa da yawa da mutum bai ma san sunan su ba.
To yanzu ke ga yawan motocin garin nan da suke amfani da Eh, za ki ga duk wani mai green number.
Da batir. Su ne masu ɗan tafiya a silili ɗin nan ko sai da ka ji su mota ta wuce da kusa da kai.
Wasu ma saboda tsabar rashin ƙarar su ko har buge mutane suke yi.
Eh.
Shine yanzu aka saka speaker mai yin ƙarar mota, sai a ɗan saka speaker, sai ki ɗauka, sai ki gano wurr.
Ok, yadda mutum zai ɗan ji ƙara ya gane mota na kusa da shi.
Eh.
Amma duk da haka wasu wallahi ba ka ji ba.
Amma wannan ƙarar ba
Sai sun matso kusa sosai sai ka ji wani su.
Na fetur ɗin ma yanzu ai sun daina ƙara sosai. Akwai latest BMW da aka yi. Ita ma ba ta da Kin gane injin ɗin yadda aka yi shi daga duk da cewa na fetur ne.
Wanda bai ƙara.
Wallahi sai ƙara, sai aka saka wani irin abu kamar speaker na ƙashi, sai ka ji irin burum na ka ɗauka ka ji ƙarar mota ta gaske sosai. Amma ba ƙarar
Amma ba ƙarar inji ba. Mun kusa zuwa nan gidan na ƙasa. Na cikin underground.
Da muke Wajen nan na awara.
Eh, wurin masu awara ba.
Mu gani ko sun dawo da shi ko?
Eh, mu shiga mu gani dan ina son sayayya wajen.
Nan ga fitilar wajen nan.
Wataƙila sun gyara.
Dama kwanaki kwana nawa suka ce?
Sati ɗaya suka ce.
Gaskiya
To kuma ba mu sake dawo yanzu an yi sati 2. A sun gyara, ga yara nan ma za su shiga. Ga yaro nan zai shiga ciki. Mu shiga yanzu ko sai mun dawo? Mu bari sai mun dawo sai mu shiga. Eh. Kama 'yan wurin nan yaji. Ka tuna sanda muka yayin zuwa nan? To ai sun buɗe wani kusa da mu kuma. Eh, abincin ba iri ɗaya ba ne. Wasu da ɗan bambanci. Ga mai kaza ka ba?
哎，他从哪儿进去啊？
Allah sarki ɗan wajen can. Da nan muke zuwa muke sayan abincin bebi ne, su gyaɗa da 'yan kayan maƙulashe iri-iri suke saida a wurin nan, amma yanzu an rushe shi ana nema a gina wani sabo. Ko me za su gina wurin? Gani nake kamar wasu shagunan za su ƙara yi. Tunda dama sun san eh wurin business ne ba? Ko kuma a gida a sama su yi shaguna ƙasa. Tunda yawanci da Najeriya shi gidaje ne a sama.
An ƙara wajen daraja.
Eh, an ƙara mashi kuma girma. Ah, ga waɗannan mun zo. To jama'a, wannan shagon sayar da littattafai ne za mu shiga. Bismillah.
A bambanci ake so.
Bari in shiga can ciki. Ne ha? Har da kayan fentin, ashe ba littattafan yara ba ne kawai. Ga brush na wanda ake fentin su. Wannan irin brush ɗin nan ne da masu 'yan zanukan nan suke yi ma na fenti, wanda za ku ga an zana abubuwa da dama. Kun ga abubuwan da suke haɗawa a cikin shago har da 'yan stickers. Yara suna ƙaunar wannan stikokin. Za ku ga suna mammanna su a jikin, ban san ko ana sai da su a shagunan sai da littattafan mu a Najeriya ba. Za ku ga yara na mammanna su a jikin littattafansu. A bangon littafi ne, wani lokaci ma har a goshi mannawa suke yi. Wannan kuma kamar pencil ne ko?
Nan ma duk stickers ɗin ne, gashi nan irin na cartoons ɗin da yara ke so. Ga 'yan ƙananun teddies na key holder haka. Ga fa birika iri-iri masu kala ne. Kaloli da kai, wannan ya burge ni. Allah sarki. Kamar ban yi ƙwaƙwa irin wannan biron lokacin da nake primary school. Saboda canja kalan da yake yi, ka matsa wata kalar ta fito. Da wani pencil na nan da ina jin daga nan China ake kai shi, wanda za ka tura sai ya gaba, sai wanda ya ƙare sai ya fita. Bari in gani ko zan gan shi a cikin wa'innan. A wannan biro ne ba pencil ba. Ga wasu birukan nan. Wannan irin wanda suke zana rubutunsu na, za ku ga ɗan kanshi kamar alƙalami. Irin wanda suke rubutunsu ne na Chinese. Gashi nan, ban san ko kuna ganin kan ba, amma za ku gan shi kamar alƙalami haka yake. Ga wasu samfuran nan iri-iri. Abubuwan rubutu, amma ji yanda aka yi musu ado da kwalliya, aka ƙawata su. Wannan kuma menene? Marker ce ko kala? Na kasa karanta me suka rubuta. Bari mu shiga nan side ɗin mu ga. Ga jotter. Wannan jotters ne wanda mutum zai iya jotting a ciki. Har da ɗan abin hannu. Wato suna yi suna haɗawa da 'yan kayan ƙyale-ƙyale, ba wai zunzurutun abin karatu da rubutu ba ne kawai. Suna ɗan haɗawa da kayan ƙyale-ƙyale da za su ɗauki hankalin ɗalibi, ka ji cewa lallai ba wai haushin makaranta kaɗai za ka ji ba. Kuma ba wai kayan rubutu da karatu kaɗai suke saidawa ba, har da 'yan kayan wasanni haka wanda kuma yaro zai iya zuwa da su makaranta, ba wai kun ga. Ga ɗan abin matsawa ɗin nan. Me ma ake ce ma wannan abun? Kai, ji wannan. 'Yan kayan wasanni ne masu kyau, 'yan ƙananu haka da yaro zai iya sakawa cikin jaka ya tafi da su makaranta.
Sana'a dubu maganin mai gasa. Har lemu.
Eh, a su fa.
An ƙyashi.
Wannan ina zuwa, wannan ya sunanta? Wannan lakar ko? Eh, da yara suke haɗa da ita. Laka ce kuma ita wannan lakar ba ta ɓata jiki, ba ta ɓata hannu. Yaro zai gama wasannin shi, ya sassaƙa abin da yake so ya sassaƙa, amma kwata-kwata hannun shi ba zai ɓaci ba. Kun gan su nan a cikin ɗan bokiti. Kuma in aka yi abu da ita fa bushewa take sosai kamar yadda kuka san lakan mu na normal ta gargajiya. Haka take bushewa. Littafin maths. Ok, gashi nan da zanen lissafi a ciki.
Amma yadda aka yi amfani da littafin da aka yi shi ne da harshen su suke koya wa kansu lissafi.
Muku yaro dole sai dai ya koya da Turanci.
Zuicho bal guda 11.
Kuma yadda aka tsara ma littafin, kalli kamar wani textbook.
Abun wasa ga kan launuka iri-iri domin jan hankali.
Eh, da yaro zai ja hankalin yaro ba? Ya ga kamar wani abun wasa. To kun gani, dan Allah da yarensa ake koya ma ƙananun yara abu yadda zai shiga kansu da kyau da kyau.
Shaf shaf. 13块西瓜. Wato
Kuma sai aka haɗa da abinci. Yankan kankana guda 13. Kayan yanka takarda ne? To mu ai duk ba mu amfani da waɗannan abubuwa. Ɗan maset ɗinka kawai ya ishe ka. Amma su jibi ashe wai kayan yanka takarda ne. Kamar irin in za a yi wa'innan 'yan takardun da ake yi na art da waye. To wannan abin awon fa, wallahi na yi tunanin kayan gini ne. Ga balloons. Eh. Har da na birthday. Sai suka sassanya irin 'yan abubuwa na kwalliya da ɗaukar hankali wanda ka shigo za ka sayi biro ko littafin makaranta, amma aka saya cikin farin ciki.
Ga ɗan whiteboard na koya wa yara.
La, ga ɗan whiteboard. Wai wannan yayi kyau don wanda Nake gani a can zaka ga kawai ɗan fari ne, ba ɗan kaloli haka. Kuma babu marker. Wannan gashi nan har da 'yan marker ɗin shi a jiki. Kai, amma dai wannan ya burge ni. Anya ba zan sayi wannan ba. Wallahi ya burge ni. Kuma ka san yaro zai ji daɗin koyon rubutu a jiki. Ɗan yaro ya ga ga 'yan kayan abu nan kamar na wasa, amma kuma karatu za a koya mashi a haka. Wannan sunan shi skipping rope. Igiya ne da suke 'yan tsalle-tsallen su da shi. Kuma wannan tsalle-tsallen da ake sa yara suna yi abu ne mai matuƙar amfani a ƙwaƙwalwa. Yana gyara ƙwaƙwalwa ko? Skipping rope ɗin nan. Mu ma dai can ana yi, sai dai mu kawai igiya ake samu kowace iri a ƙulla a ta 'yan tsalle-tsalle. Amma kun ga suna saboda sun ɗauki abin da muhimmanci, ga su nan design iri-iri. Za ku gan su.
Har da mai ƙirgawa maka ma in kana tsallen.
In kana tsallen ya ƙirga?
Ina Counter ne gashi.
Kamar counter haka? La, gashi nan. Ina ɗaga ido.
Amma wannan kai za ka ringa dannawa.
Dannawa.
Eh, amma kuma akwai waɗanda shi da kansa zai ringa ƙirga.
Automatically kana yana.
Automatically kana tsalle shi yana ƙirga.
Ah, cikin sauƙi. Ga 'yan ƙwallaye, ba ma lura da su ba. Kun ga nan gefen kuma sai suka haɗa da 'yan kayan ciye-ciye. Mutum ya zo sayen 'yan littattafai da abubuwa, kuma sai ya ɗan sayi ɗan chewing gum ne, a sweet ne, chocolate ne, ga su nan. Nan ɓangaren kuma ruwa da lemu da shayi. Har da shayin roba irin wanda ake sakawa yayi sanyin nan a cikin firij.
你需要把你录下来了。
Me da menene kuka gani a cikin wannan shagon da ya muku kama da shagunan sayar da littattafai irin namu? Menene kuma bambancin da kuka gani? Ku rubuta min a comment. Sai an jima.